Jama'a, Assalamu alaikum. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mutumin Duniya kashi na biyu. Idanuna ya ciko da ƙwalla, na ce, "Yaya, a rayuwata kai ne ka fara kai ni makaranta, ka kuma da kuma hannunka ka kai ni har cikin class na firamare. Kai ne kake min extra lesson a gida. Kai ne kake bani good advice akan ilimina. Na yi fata da burin a lokacin da zai shiga high school kai ne za ka ɗauke ni ka kai ni, ka yi min yadda ka yi min a lokacin da za ka kai ni firamare. Yanzu da baka nan, Yaya Bilal, ya zan yi?" Sauri yayi ya shiga share min hawaye ya ce, "Akwai Mus'ab, akwai Mas'ud, in kuma ni kike so sai in zo in kai ki da kaina, Amina. Zan iya yi miki alkawarin idan kika sami shiga secondary school zan bar duk abin da nake yi in zo in kai ki makaranta. Na yi alkawarin nan ne don ki ƙara yarda kullum zuciyata tana tare da ke, Amina, bayan ta kuma gangar jikina na tare da ke." Na yi murmushi, ya ce, "Zo mu je ki raka ni." Na yi sallama na ce to. Na tashi muka fito tare da shi. Muna shiga ɗakin, mama na ganin mu tare ta yi murmushi ta ce, "Wannan tafiyar taka, Bilal, anya ba za ka tafi ka bar baya da ƙura ba kuwa? Dan na ga minar tawa duk ta yi wani iri." Yaya Bilal ne ya yi murmushi da ya ji abin da ta ce. Ya ce, "Mama, Amina ta sa duk jikina ya yi sanyi." Ta ce, "Allah sarki, ɗan uwa rabin jiki. Ya haƙuri kin ji?" Ta kwantar da ni a cinyarta. Yaya Bilal ya tsuguna har ƙasa cikin ladabi ya ce, "Mama, na gama shiri zan tafi, ki min addu'a, ki sa min albarka a ilimin da zan je nema." Nan take mama ta shiga yi masa addu'a da fatan alheri, har ma na ji ta bani tausayi. Tana gama yi mai addu'ar ya tashi daga durƙusawar ya ce, "Mama, zan tafi da Amina ta yi min rakiya. Idan Abba ya dawo ki ce mishi na tafi, tunda mun riga mun yi sallama da shi." Ta ce to. Ni da yayin Mus'ab muka yi mishi rakiya airport. Da za mu yi sallama ya shafa kaina ya ce, "To na tafi, Amina. Banda kuka, Mus'ab ka kula da Amina." A aikam duk da na yi ma alkawari kasa daurewa na yi. Kawai sai ji na yi hawaye na zuba daga idona. Muna dawowa gida na shige can cikin ƙuryar ɗakin Mama Sadiya. Na hau kan gadonta na ƙudundune. Ta idar da sallah ta juyo ta kalle ni ta ce, "Lallai dama Hausawa sun ce shaƙuwa ake yi wa kuka ba mutuwa ba. Wai duk kewar yayan naki ne haka?" Na ƙi yin magana sai da ta kira sunana sannan na ansa. Na tashi na dawo jikinta na kwanta sai kuka nake. "Mama, shi kenan yaya ya tafi, ba zan ƙara ganin sa ba?" Ta ce, "Haba, kwana nawa ne za a ba su hutu ki ga ya dawo." Ta shiga rarrashi na. Ni dai a ranar sai na ji gidan ma san ba daɗin zama saboda ba yaya Bilal. Na yi na kwana kamar maras lafiya a kan gadon mama. Abba ya shigo, ina jin shi yana cewa, "Wai ina Aminatu ne? Yau san ban ji motsinta a gidan nan ba." Sun da Mus'ab ya ce min tun za daga kai Bilal filin jirgi shi da ita. Tana kudindina a ɗaki wai saboda Bilal ya tafi. Abba ya ce, "Allah sarki Amina, wannan irin shakuwa tasu da Bilal ai dama dole sai sun ji ba daɗi. Kullum suna tare dare da rana. Sai gashi kuma ya tafi wani gari daban." Mama ta ce, "Shi ma baka gani ba da zai tafi kamar yayi kuka. Duk jikinsa yayi wani sanyi." Ina jin su ya sa mama ta taso ni, ya ce yayi Mus'ab ya je ya sayo min alawa da chocolate cream a Oasis. Ce ya ɗauke ni mu tafi tare da shi, daga nan kuma ya kai ni Children's Park. A wannan lokacin sai yayi Mus'ab ne yake koya min lesson da kuma karatun Arabiya. Duk da haka kuma ban taɓa mancewa da yaya Bilal ba. Dama lesson ɗin shi ya bambanta ƙwarai da na yaya Bilal. Dan na saba in yana yi min lesson in yi ta yi mishi shagwaɓa. Yana lallashi na yana ce min, "Amina kenan. Yau kuma a haka za mu yi karatu? Ina jin dai wannan ɗan bakin ice cream yake son sha. Tashi mu je Arabian Sweet mu sau sai a ci gaba da karatun ko?" Ana cikin haka sai gashi mun fara jarrabawar mu ta common. A lokacin Abba ya ce ana ba mu hutu Gezawa, zan je in yi musu hutu a can. A lokacin ne yaya Mas'ud ya kawo min wani greeting card. Ya ce yaya Bilal ne ya ce ya siyo ya kawo min. Na karɓa na buɗe sai na ga ashe saƙo ne na fatan alheri a cikin harshen Turanci. Ga abin da aka rubuta. "Lokutan zana jarabawa, Aminatu, ki sani lokaci ne na nuna hazaƙa da fikira domin nuna wa malamai da iyaye irin fasahar da ɗalibi yake da shi a makaranta. A yau da nake riƙe da takarda da biro a hannuna nake rubuta miki wannan saƙon. Ki sani zuciyata cike take da fatan alheri a gare ki da addu'o'i masu yawa da kuma burin ki samu nasarorin jarabawa a yau da kuma nan gaba. Wishing you good in your exam, Bilal." Wani murmushi na yi bayan na gama karantawa, cikin raina na ce, "Yaya Bilal shi dai kullum cikin kula da al'amurana yake, kullum cikin rayuwata nakan yi alfahari da shi saboda yanda yake so na yake son ci gaba na a rayuwa." A haka muka zana jarabawar muka gama, aka yi mana partin prize giving day, na kuma samu kyaututtuka da dama, har ni kaina na yi mamaki don ban Yi tunanin zan samu haka ba. A ranar ni da mama murna ba a magana. Kwana 2 a tsakanin yayan Mus'ab ya ɗauke ni sai Gezawa. Mama ce ta ce in tafi mata da kyaututtukan da aka bani a makaranta. Muna zuwa Gezawa 'yan uwa suka yi ta murna ni da yayan Mus'ab. Ita kan Umma ta yayan Mus'ab take, kuma na san kara take yi. A cikin ɗakin ta na ajiye 'yar jakata na kishingiɗa kan daddumar tsakar ɗaki ina jin hirarsu da yayan Mus'ab. Ban sa musu baki ba sai ga su Rabi'atu da Ruqayya sun shigo. Suna gani na suka shiga yi min oyoyo. Na yi dariya na ce lalle ba ku mance da ni ba. Zo nan Ruqayya, ke kika fara cewa Anti Amina oyoyo, ke zan fara baiwa alewa da cingam. A nan fa suka shiga musu. Rabi'a tana cewa ita ta fara yi min oyoyo. Ruqayya tana cewa ita ce. Na rinka dariya. Su Umma ma dariyar suke yi. Yaya Mus'ab ya ce yaran yanzu akwai su da wayo. Na ce wallahi kuwa. Na ɗauko alawoyi da su biskit da chocolate. Na ce su je su kai wa Gwaggo ta raba musu. Suka ce to mun gode anti, suka karɓa suka fita da gudu. Yaya Mus'ab ya ce Umma ga Amina, Abba ya ce na kawo ta ta yi muku hutun makaranta a nan. Ya ɗauko damin kuɗin da ban san ko nawa ba ne, ya ce Abba ne ya ce a bata. Umma ta karɓa tana ta godiya. Na yi mai rakiya ya tafi. Gaskiya na ji daɗin zamana a Gezawa a gurin Umma. Gashi 'ya'yan gidan gaba ɗayansu su takwas duk mun yi sabo da su, har da kishiyar ta Gwaggo Hasiya. Gashi 'ya'ya biyar daga cikin 'yan gidan duk ita ta haife su. Umma kuwa 'ya'ya biyu kawai ta haifa, Ruƙayya da Rabi'atu, sai ko cikin da take da shi a yanzu. Shi kanshi Baba Kabiru mijin Umma shigowa 10 zai yi sai ya tambaye ni. Gashi mutumin kirki, malami ne a makarantar GSS Gezawa Boarding School. Ni kan cikin rayuwata ina matuƙar son Ruƙayya da Rabi. Gashi kuma mun yi matuƙar shaƙuwa da Sabira. Kuma gashi kusan sa'a ta ce, ita ce 'yar gwaggo ta biyu. Don haka ba ƙaramin jin daɗin rayuwar na yi a gidan ba. Don kuwa kowa so na yake. Kullum idan muna tare da Sabira sai ta ce in dama makarantar mu za a kawo ki Amina. In yi murmushi in ce mata Abba ba zai yarda ba. Kullum Sabira ce take raka ni in gaida yan uwanmu, iyaye da kakannina. Duk da dangin dama ɗaya ne, gashi duk inda muka sa ƙafa sai an ce ina kama da babana. Ina nan har hutun makaranta ya ƙare. Ina kallo aka fara yi wa Sabira siyayyar komawa makaranta, saboda ita dama aji ɗaya take a GGSS Gezawa. Yanzu ne za su shiga aji biyu. Tare da ni muka yi mata rakiya har makarantar. Bayan tafiyarta da kwana 2 aka bugo wa Umma waya, wai Abba ya dawo daga Rwanda kuma in shirya za a turo a ɗauke ni. A lokacin sai da na ji wani iri, duk da na yi murna. San ba na son rabuwa da Umma, kuma na ji daɗin zama a garin Gezawa. A ranar yini na yi ina shishiri, gashi duk yaran gidan ba sa son tafiyata. Nan da nan Umma ta ce in shirya in je in yi wa 'yan uwa sallama. Sai gashi sun haɗo ni da tarkacen su kuka, su kuɓewa da karkashi, manƙuli, ziryan da daddawa. Ita kan Umma niƙaƙƙiyar gyaɗa ta sa aka yi min ta kunun gyaɗa bokiti ɗaya, wai in ba Abba. Washe gari direba ya zo ya ɗauke ni muka taho Kano. Ina tunanin sabuwar rayuwar da zan yi a makaranta, kuma ina zumuɗin ganin mama saboda zaman da na yi ban ganta ba ya sa na yi kewarta matuƙa. Ina zuwa gida da gudu na faɗa jikin mama, na kwantar da kaina a cinyarta. Ta ce wayyo baby na, na yi kewarki. Na ce wallahi kullum sai mun yi hirarki da Umma. Mama ta ce Allah sarki 'yata ta kaina, yanzu ki tashi ki je ki yi wanka ki huta, ki zo ki shiga kicin ki zaɓi abin da za ki ci. Akwai kuskus da miyar agushi, akwai jollof ɗin shinkafa da farfesun ɗanyen kifi. Na ce to mama. Ina shirin tashi yaya Mas'ud ya shigo, yana gani na tun kafin in yi mishi magana ya ce yauwa Mina, zo ki je ki zubo min abinci ki kai min ɗaki, tare nake da abokina za mu je kallon bal. Mama ta ce baka ga yanzu ta dawo ba, ko hutawa ba ta yi ba, za ka shiga sa ta aiki. Ya ce wallahi mama ke kike shagwaba Amina. Murmushi mama ta yi ta ce ba dole ba, ko fa aure ta yi ba za ta manta da ni ba. Kufa daga ku sai matanku. Ya yi murmushi ya ce haba mama, ai uwa uwa ce. Ba tsaya jin abin da mama za ta ce ba. Na fito kicin na shiga na zubo mai abincin da ya ce, na kuma kai mishi ɗaki na gaida abokin nashi. Na fito na zo na gaya mishi na kai mai abincin can ɗakin shi. Ya ce to yau last babyn mama. Na yi murmushi kawai na fito. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Mutumin Duniya. Da fatan za ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.